من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 11 ga watan Ramadan, shekara ta 1442 Hijiriya, wanda ya dace da 23 ga watan Afrilu, shekara ta 2021 miladiya. Muna darasi na 10 a cikin tafsirinmu na Suratul Hajji da muke gabatar a wannan gari mai albarka, garin Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Najeriya. Insha Allah ta'ala za mu ɗora ne akan wato aya ta 33 ko 32? Yawwa, aya ta 32, faɗinsa: zalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub, cikin Suratul Hajj. Allah bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب.
Idan za ku iya tunawa, a ayar baya mun yi magana da Allah ya ce: zalika wa man yu'azzim hurumatillah fa huwa khairul lahu inda rabbi. To sai gashi ya sake cewa zalik wa man yu'azzim sha'airallah, bayan ya ce hurumatullah. Wannan zalik din khabarun ne, wato khabar mubtada'in mahdhuf, ay al'amru wash-sha'n zalika ake nufi. Kamar yadda muka ce, Larabawa sukan kawo wannan kalmar ta zalika don bambance wato tsakanin zance na farko da zance na biyu. To sai Allah tabaraka ta'ala ya sake cewa duk wanda ya kiyaye wato sha'airullah. In an ce sha'air, jam'i ne na sha'ira, wato alamomi na bautar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wanda ya girmama alamomin bautar Allah, ash-sha'ira kullu shay'in lillahi ta'ala fihi amrun ash'ara bihi wa a'lam. Duk abinda Allah ya yi umarni a cikinsa na ibada ya sanar da mutane shine sha'airullah, jam'i na sha'ira, kamar alama kenan. Laraba sukan ce wato ana nufin a shi'arul qaumi fil harbi, kamar yadda suke cewa shi'arul qaumi fil harbi ay alamatuhum allati yata'arafuna biha, alamomi. Shi yasa ake cewa a fiqihu ish'arul badana, dabbar da aka ware ta ta hadaya ne, to ana mata ish'ar, ai ana mata alama kenan, shine a soke ta ta ɓangaren ta na dama wanda jini zai zuba, wanda zai zama alama ne na cewa wannan dabba din dabba ce da aka tanade ta don bautar Allah, don a yanka ta ibada. Duk wanda abinda aya take nufi, zalikal ladhi amarnakum bihi, wannan abin da muka umarce ku da shi ya ku bayin Allah, ko kuma muka hane ku da shi kar ku aikata, ko muka ce ku yi ku aikata. Duk wanda ya girmama waɗannan abubuwa na bautar Ubangiji, sha'irullah allati min bainiha, a cikin waɗannan sha'irullah akwai yanka. Allah ya ce a yanka idan an je aikin hajji, wanda za mu yi bayani. Wannan yanka ɗin yutaqarrabu biha ila Allah, ana neman kusanci da wannan yanka zuwa ga Allah. Mutum zai yanka dabba don ya samu lada zuwa ga Allah. Mai layya yana yanka dabba don ya samu lada a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan ta'zim din ana nufin wato ka sayi dabba mai tsada, mai maiƙo, ka zaɓe ta, ka ba da kuɗi mai yawa, alama ne na cewa kana jin tsoron Allah. Kamar yadda suka ce husnu ikhtiyariha yakunu dalilan ala taqwal qulub. Kyakkyawan zaɓi da mutum yake yi, ya zaɓi kyakkyawan dabba idan ya zo zai yi layya ko zai yi hadaya, ya je ya samu bujimi ƙosasshe mai kuɗi, mai tsoka, mai babban ƙaho. Haka rago ƙosasshe mai maiƙo, mai nama, mai kitse, wanda ya ƙoshi, mutum ya cire kuɗi mai yawa ya bayar ya siya ranar sallah, ya yanka, ya zubar da jinin don ya samu lada a wurin Allah.
Wannan shine wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Wannan yana nuna cewa lalle zukatan masu irin wannan abun suna tsoron Allah. Daga nan malamai suke cewa kenan bai kamata ba idan mutum ya zo zai layya ko zai yanka hadaya, ya je ya zaɓi motsatsiyar dabba mara ƙiba wacce ba ta da nama ba ta da kitse, ya je ya wato ya je ya saye ta kawai dan dai ya dai sauke nauyi. Akwai waɗanda suna yi ne kawai dan dai su sauke nauyi. A'a, ka yi da sunan ibada. Kamar yadda in ka je za ka sayi mota, sai ka darje ka samu mai kyau, ka samu mai lafiya, ka samu mai ɗaukan ido, ka samu mai sanyi mai AC, ka samu mai kaza mai kaza. Duka wannan kana yi ne don me? Don wato ka more. To haka idan ka zo bauta wa Allah ma, ka yi kyakkyawan zaɓe, ka samu dabba wacce za ta ba da nama da yawa da kitse, sai ka yanka, Allah zai baka lada. Shi yasa Imam al-Alusi a cikin tafsirinsa ya ce wa man yu'azzim sha'irallah, ta'zimu sha'irallah an taktara wato hisanan simanan ghaliyatal asmani, ka zaɓi dabba wacce take wato mai ƙiba, mai kyau, mai kuɗi da tsada. Wannan shine wato ta'azimu sha'irallah. Aka ci gaba da girmama wannan ko ci gaba da fassara wannan sha'irullah, ta'zimu sha'irullah. A riwaya ta zo a wata shekara Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo zai yi hadaya, sai da ya yanka dabba dabba, badana badana, raƙumi guda 100 100, tafka tafka, lafiyayyu masu kitse da tsoka da nama. Kai yanzu kai duk taƙawarka rago ɗaya kake yanka ko biyu in kana da mata. In ka yi ƙoƙari ne ka sai bujimi ƙosashe saboda 'ya'ya, sai ka ji ana cewa saboda 'ya'ya da yara muna da dangi da yawa, ba wai saboda Allah ba. Dan yara su ci nama, dan kada nama ya muku kaɗan, ba wai dan tsaba tsoron Allah ka yanka shi dan ka samu lada a wajen Allah ba ne ba. To Annabi guda 100 ya yanka. Kenan kaga alayya ya halatta ka yi sama da guda ɗaya. Wanda yake da kuɗi, yake da hali, yake da wadata, yake da rufin asiri, ya zuba kuɗinsa ya sai dabbobin layya da yawa. Kai ta yankawa, kai ta yankawa, har ma ka ba wa 'yan uwa da dangi su ma su yi ta yankawa. A lokacin da Annabi ya zo zai yanka wannan dabbobi guda 100 ɗin, ya yi ta yankawa ya gaji, ya ce Ali bin Abi Talib, zo ka ƙarasa yankawa. Aka yanka duk aka rarraba mutane suka ci wannan nama ɗin. Umar shi ma da ya zo a lokacinsa, an ba da a riwaya ya samu wata dabba mai bala'in tsada a lokacin, don ta kai dinari 300. Dinari 300 nan kuɗi ne mai bala'in yawa a wancan lokaci, amma Umar haka ya zare kuɗinsa aljihunsa ya je ya siya. Ya tambayi Annabi ko dai ya sayar da ita ne ya canja ta ya siyo wata wadda bata kai ta ba. Annabi ya ce a'a, je ka yi hadaya da ita, je ka ka yanka ta ka ba wa Allah. Kaga wannan yana nuna idan mutum zai layya ko zai hadaya, ya rinka cire kuɗi ya sai dabba, lafiyayyar dabba, ko ya kiwata ta. Ina irin zabga-zabgan shanun nan da muke kiwatawa, ƙosassu wanda sun yi teɓa, to su ya kamata mutum ya ɗaure ya yi ta ci da shi don ya zo ya layya da shi kawai. Idan yana jin tsoron in ya zo sayan dabba za ta yi mai tsada bai zai siya ba, to ya turke ta a bayan gidansa ya ta ba ta abinci, ko ya kai ta gidan gonansa ya ta ba wa dabbar abinci. Rago ne ko bijimi ne ko raƙumi ne. Wanda ya samu kuɗi ya siyo raƙuma. Raƙuman nan ma fa wasu sun fi shanun ma araha. Kaga zabgegen raƙumi amma bai kai wani bijimi kuɗi ba. To duk ana yankawa don a samu lada zuwa ga Allah a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai aka ce sha'irullah don a nuna mana wani abu ne mai muhimmanci, aka danganta abun zuwa ga Allah, aka ce sha'airullah haddun al-ihtimami biha wa fi'li ma yurdi Allah ta'ala bin nisbati laha. Kama an kwadaitar da mu ne a himmatu ayi abu mai kyau kuma ayi abin da zai yarda da Ubangiji da wannan ibada ta yanka. Yace fa innaha min taqwal qulub, wani alama ne da yake nuna wannan aiki alama ne wato na takawa a cikin zuciya. Wannan ya ce lamir yaqudu alal fi'lati allati yatadammanu al kalam, Aikin da zancen yake ɗauke da shi ko kuma sha'air ɗin bi hasfi mudaf kenan. Ma'ana fa inna ta'zimaha ay ash-sha'air min taqal qulub. Girma wannan alamomin bautar Ubangiji alama ne na zuciyarka akwai takawa, akwai tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ya ce me? Lakum fiha manafi'a.
لكم فيها منافع إلى أجل مسمى ثم محلها ثم محلها إلى البيت العتيق.
Na'am. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ku muminai, kuna da amfani fi tilkal an'am, a cikin wannan dabbobi da kuka yi haƙuri kuka cire kuɗinku kuka ba wa Allah kuka siya, kuna da amfani, za ku amfanu da su don neman wato na farko kun siya ne don neman yardar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kuma za ku ci gaba da amfani da su kafin a yanka ɗin, kamar hawa, ya halatta ku hau, ya halatta ku tatsi nonon su idan masu nono ɗin ne, sannan ya halatta ku amfana da kashin su idan sun yi kashi ku kai gona. Lakum fiha manafi'u, kuna da amfani da za ku yi cin more su kafin ku yanka. Summa mahilluha ila albaytil atiq, kafin ku kai zuwa lokacin da za ku yanka. Sannan kuma wato wurin yankansu shine albaitul atiq. Anan abin da ake nufi hadhihi manafi mawqutatun ila waqtin muayyan. Wannan amfani da za ku yi da wannan dabbobi yana da lokaci ayyananne, shine lokacin yanka. Da an yanka kaga an daina hawa, da an yanka an daina tatsan nonon, da an yanka an daina ɗiban kashin a kai gona a matsayin taki. Amma bayan wannan to shikenan, idan lokacin yanka ya kai to shikenan kuma sai a bar wa Allah sai a yanka. Wannan kuma ta zama rabon alfuqara'u wal muhtajin, talaka. Abin da ya kai lokacinsa, abin da ya kai ajalinsa shine mahillu shay'i. Halla shay'u yahillu, wato hululan, lokacin abu ya kai. Summa mahilluha ila albaitil atiq, wurinta lokacin yankanta inda za a yanka wannan dabba shine zuwa ga ɗakin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ayat tana so ta nuna mana makanul hululi, ƙarshen inda za a kai a yanka dabba ɗin. Ay makanul ladhi yantahi fihi ajalu tilkal an'ami, ajalin dabbobin nan yana ƙarewa ne a wuri da yake ana cewa ɗakin Allah kenan, ko kuma wurin da ya wajaba a yanka wannan dabba. Ana nufin a albaitul atiq ake yankawa. Abin da ake nufi lakum fi tilkal an'ami manafi'u ila ajalin musamma, kuna da abin amfani da za ku ci moriya zuwa wani lokaci ayyananne ambatacce. Summa al-makan alladhi tuzbahu fihi, wato sannan kuma bayani an yi muku bayani inda za ku yanka wannan dabbobi din, shine albaitul atiq. To malamai suka ce an ce albaitul atiq ana nufin ɗakin Allah kawai? A ana nufin harami gaba ɗaya, alharamu kulluhu. Shi yasa yanzu din zaka ga ai ba a gindin ɗakin Ka'aba ake yanka dabbobin ba, wani wuri ne majzara ake ce da shi, wurin yanka ake zuwa wato a yanka. Saboda ai kaga ɗakin Allah ba wurin yankan dabba ba ne. In an ce summa mahilluha ila albaitil atiq, wurin da za a kai a yanka dabban shine albaitul atiq, ɗakin Allah tsoho da ɗaɗɗan ɗaki ko ingantaccen ɗaki. To kaga ai ba ɗakin Allah, ai kaga ba wurin yanka ba ne, ba inda za a yanka dabba ba ne ba. Wuri ne na ibada, wuri ne na sallah, wuri ne na dawafi, wuri ne na kaza, wuri ne na kaza. To kenan ana nufin harami ne ga baki ɗaya, shine summa mahilluha ilal baitil atiq. Wasu malaman suka ce abin da ake nufi da almahil ɗin nan, wato inda alhazai suke kammala aikin hajji, daga at-tahallul ne, tahallala ya tahallalu tahallulan, ko halala ya tahallalu tahallulan. Alhaji ya kammala aikin hajjinsa, tahallala min ihramihi ba'da ada'i sha'airil hajji, ya kammala ya cire ihraminsa bayan ya gama dukkan ayyuka na ibada. Shine Allah ce zalika wa man yu'azzim sha'air Allah, duk wanda ya girmama wato waɗannan alamomi na ibada na bautar Allah na aikin hajji kenan. Wannan fassara ta biyu kenan. Imam al-Qurtubi a cikin littafin tafsirin sai ya ce summa mahilluha ila al-bait al-atiq, yana nufin yuridu annaha tantahi ila al-bait wa huwa tawaf. Aikin hajji yana karewa ne zuwa ga ɗakin Allah. Mahilluha ila al-bait al-atiq Ana kammala aikin hajji a ɗakin Allah shine a yi ɗawafi, a je a yi ɗawaful ifada kenan, ɗawaful hajj. Sai ce mahillu haɗin nan ma'khudun ne min ihlalil muhrimi, an ciro shi ne daga wato kammalawar mai ihrami ya kammala aikinsa. Wato a nan ana nufin sha'irul hajji dukkan su gaba ɗaya, abubuwa na ibada a aikin hajji, tsayuwa a Arfa, jifa wajen wato jifan shedan da ake cewa, da sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, yana karewa ne da yin dawaful ifada. Thumma mahilluha ila albayt atiq. In ka gama waɗannan abubuwa da na faɗa, to sai ka je ka kammala aikinka da yin dawaful hajji, yin dawafi a ainihin wato ɗakin Allah shine albaitul atiq. Wato albait huna muradun bi nafsihi kenan. To sannan kuma bayan Allah ya gama wannan bayani, sai kuma wato yayi bayani dangane da shari'ar da ya shimfiɗa wa kowace al'umma da wacce ta gabata da wannan al'umma ɗin, don mutane su rinka tunawa da shi Allah, kuma su rinka yin ikhlasin ibada gare shi shi kadai. Sannan kuma su yi yanka, su zubar da jini, su ba wa dukkan wani mabukaci a cikin naman da suka yanka. Na'am alarma.
ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم.
Na'am.
ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام.
Na'am.
فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين.
Allah ya ce wa likulli ummatin ja'alna mansaka. Kalmar mansaka, almansak da yi wa sinun fata, almansak, kamar yadda kuma ana cewa almansik ko almansak ko almansik, an ciro shi ne daga nusuk. Abinda ake nufi da annusuk a larabci shine al'ibada kenan. Wali kulli ummatin ja'alna mansaka, kowace al'umma mun sanya mata ko mun bata ibadar da za ta yi ta bauta wa Allah kenan. Annusuk huna bi ma'ana al'ibada. Kuma ana iya nufin yanka. Annusuk yana iya zuwa da ma'anar yanka kamar yadda yake zuwa da ma'anar ibada. To ba damuwa, tunda yankan ma ai ibada ne. Ina fata ana fahimta. Annusuk ko almansak yana iya ɗaukan ma'anar wurin yanka, ko dai wurin yanka, ko kuma ya ɗauki ma'anar lokacin yanka. Duk wannan fassarar ne. Ko dai yanka ɗin ɗaya kenan, ko kuma wurin yanka ɗin biyu kenan, ko kuma lokacin yanka ɗin uku kenan. Idan kuma mun ɗauke shi a ma'anar sa'am, to muna iya fassara shi da ma'anar ibada. Ko dai mu ce almansak ibada ɗaya kenan, ko kuma mu ce annusuk, ko almansak yana nufin annusuk yanka. To bayan yankan kuma, ko dai wurin da za a yi yankan, ko kuma lokacin da za a yi yanka ɗin. To yanzu a nan me ake nufi da Allah ce wali kulli ummatin ja'alna mansakan? Abinda ake nufi a nan, kowace al'umma mun ware mata wata ibada khassa, wata keɓantacciyar ibada da za ta yi ta samu kusanci zuwa ga Allah, wanda wannan ibadan shine yanka, yanka dabba da za a samu kusanci zuwa ga Allah da shi. Wato ana abin da ake so a nuna mana, wukan nan da za ka ɗauka ka samu bijimi ko ka samu akuya ko tinkiya ko kaza ko kaza ka yanka da ransu fa, amma ka zo ka yanka su, ka kashe dabbar, wanda da za ka ɗauke ta ka harbe ta kayi laifi, da za ka yi ta jifanta har ta mutu kayi laifi. Amma in ka ɗauki wuƙa ka yanka, ko ka ɗauki mashi ka soke ta, sai kuma wai ka samu lada a wajen Allah. To ina so ku lura da wani abu guda. Yanzu ka duba bijimi, ya fi ka ƙarfi, ya fi ka ƙoshi, Dan yawanci dabbobinmu sun fi mu ƙoshi. Ka duba raƙumi, duba girman raƙumi, ka duba bujimi, kai shekara nawa kana turke shi, amma Allah ya halatta maka inda za a barka ƙarfi da ƙarfi ne ya daka ka daka, sai ya buge 70 irinka a garinku. Haka ne? Bijimin da kake yankawa, inda za a ce ku daku, wallahi lafiyayyun bijiman aka ƙyale su guda 10 sai sun baza mutanen garin nan gaba ɗaya. Inda ba dan akwai dabara ta ɗan adam da ake yi, Allah ya hore mana wayo, Allah ya hore mana basira, Allah ya hore mana hikima da muke ɗaure dabbobin nan, kaga zabgegen bijimi, kaga an kwantar da shi an yanka shi. Wallahi da za a bar shi, shi ma yana dabara da wayo, to bai zai kamu ba. Amma me hikimar da Allah ya hore mana su? Wai mu je mu sa wuka mu yanka su, bijimin nan yana kuka, bijimin nan yana buge-buge, raƙumin nan yana kuka, ragon nan yana kuka, ka taka shi, ka sa ƙafa, ka sa wuka, yadda kake jin zafin yanka haka shi ma yake jin zafin yanka, amma ka yanke shi, ka cinye shi kuma ka samu lada. Yana da rai, kana da rai. To ashe wannan yankan ibada ne, ana yi ne dan Allah. Da ba dan dan Allah ba ne da bai halatta ba. Duk wanda zai yanka dan aljani to bai halatta ka kashe dabba dan aljani ba. Duk wanda zai yanka dan bokan shi, dan tsafinsa, to bai halatta ka je ka yanka dan boka dan tsafi ba. Amma ana yanka ne dan Allah. Kai wallahi zakaran gidanka aka barka aka ce ka kama shi ka yanka shi, ba lalle ya kamu ba, dan zai iya sufa ya yage maka fuskarka. Amma sai Allah ya ba mu hikimomi, ya ba mu dabaru, sai kaga yaro ƙarami ya zo yayi dabara, yayi dabara, ya nade igiya, ya nade igiya, yayi kwance kwance, ya wulla a kafan bijimi, sai ya kama shi. In ya bi shi da gudu da gudu sai ya koma baya, sai ya tsaya, sai ya nade kansa, ya hada da kafar, shi kenan ya gama da shi, sai kwantar da shi ya yanke shi. Wannan ana yi ne dan Allah. So idan za ku yanka dabbobin nan, ku yanka dan Allah, dan neman yadda Allah, ku sani cewa Allah ne halatta muku. Da ba dan haka ba, da sai dai zama kun ɗauki wato zunubi. Kowace al'umma mun ba ta ibada keɓantacciya ta yanka, liyazkuru smallahi alaiha. Allah tabaraka ta'ala ya ce su ambaci liyazkuru smallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Idan sun zo yin yankan nan su ambaci sunan Allah akai. Ka gani, saboda yankan dan Allah ake yi, shi yasa aka ce idan zaka yanka dabban to ka ambaci sunan Allah a wajen. Duk wanda ya kira sunan wani ba Allah ba lokacin da zai yanka dabba, ko zai yanka rago, ko zai yanka akuya, ko zai yanka kaza, ko tattabaru zaka yanka, ko tsuntsu zaka yanka, ka kira sunan wani ba Allah ba, ka yi shirka. Ba a yin yanka ba dan Allah ba, ba a yin yanka dan wani abu, kuma ba a kira sunan kowa ba Allah ba. Bismillahi Allahu akbar, Allahumma minka wa ilaika. Bismillahi addu'ar yanka, Allahu akbar, Allahumma minka wa ilaika. Wannan shine abin da ake yankawa, ake yanka dabba da shi. Amma wanda ya kira sunan aljani ko ya kira sunan wani, to wannan ya kira sunan wani Allah kenan, yayi mai shirka. A wurin da ake kiran Allah ya kira wani Allah. Ay ja'alna lakum ayyuhal mu'minuna manafi'a kathira fi hadhihi al-an'am. Waɗannan ya ku mu'minai, mun sanya muku wato abubuwa na amfani dangane da wannan dabbobi zuwa ga lokaci ayyananne. Da ƙarshe aka halatta muku ku yanka wannan dabbobi. Sannan kuma mun shar'anta muku kamar yadda muka shar'anta al'ummomi sha'iratu zabhi, sha'ira ibada ta yanka. Ba ku kaɗai ba ne aka shar'anta muku yanka, wasu al'ummomi ma Allah ya kuma an ce mu yi wannan yankan ne linataqarraba bihi ila Allah, dan mu samu kusanci da wannan yanka zuwa ga Allah. An zaburar da mu ne nahwal iqdami ala iraqati dami taqarruban ila Allah, mu zubar da jini mu yanka dabba dan neman yardar Allah Tabaraka wa ta'ala. Da ba dan haka ba, da akwai abin tausayi a yanka wannan dabba din. Ku ambaci Allah a bisa abin da Allah ya azurta ku da shi na waɗannan dabbobi na ni'ima. Na yi muku bayani jiya, raƙuma, shanu, tumaki su ne bahimatul an'ami. Shara'ana lakum walil umami sabiqati alaikum lil iksari min dhikrillahi. Mun shar'anta muku yanka ne wai dan a yawaita zikiri. Ka ji fa, an ce ai ta yanka dabbobi ne, Ai ta ambatan Allah. Allah yana so in za a yanka dabba a ce bismillah Allahu akbar, bismillah Allahu akbar. Duk kazan da za a yanka a garin nan, bismillah Allahu akbar. Duk dabba da za a yanka a garin nan, bismillah Allahu akbar. Duk duniya an za a yanka, bismillah Allahu akbar. Li yazkuru smallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Dan ku ambaci Allah saboda abin da Allah ya muku arziki na yanka waɗannan dabbobi na ni'ima. Kenan akwai wani kaso na Ubangiji, idan kun zo yankan ku ambace shi fa. Allah yana so a yanka dabban nan a ambace shi, shine za a kuɓuta da dukkan zunubi. Ya azurta ku falala ta ne, ya azurta ku kyautatawansa ne. Shi sa kuma yasa dabbobin suke da yalwa. Yanzu malam, duk duniya ana cin nama, duk duniya ana cin nama. Naman bujimi misali, na mu ɗauki misali da shi. Sau nawa bijimi yake haihuwa a shekara? Sau nawa? Sau ɗaya ko? A shekara biyu? Sai bayan shekara biyu. To don Allah ka duba bijiman da ake cinyewa, amma baya haihuwa sai shekara 2. Guda nawa yake haifa? Ɗaya. Ka duba yanzu za ka iya irga bujima nawa ake ci a jihar nan ta Gombe? Amma yanzu kun taba zuwa wata rana aka zo mahauta ko aka zo abbatuwa wajen yanka, aka ce gaba ɗaya shanun jihar nan sun ƙare? Sun muku yawa ma, sai dai ku turka lafiyayyun ku turawa waɗancan su je su ci lafiyayyun ƙosassun, mu ku kawo mana motsatsun masu yauƙin nama. Ba gaba ne ba? Duk inda bijimi ya kai ga ƙoshi da lafiya, ba mu muke cinsa ba, yana Lagos ko Port Harcourt. Su ne suka san muhimmancin nama, su ne suka san amfanin kuɗi da morewa kuɗi. Amma mu Hausa Fulani sai dai wayo. Duk shanun da ake ci a Port Harcourt da Lagos mu muke turka su. Ka ga bijimi iya ganinka, mai lafiya, mai nama, mai kitse, sai dai ka ga ya hau bayan tirela, saboda ba zai ciwu ba nan, ba zai ciwu ba, sai dai a bar mana ga sunan ne, ga sunan. Allah rufa asiri. Wani naman ma ka sa shi a ruwa yauki zai yi. Masu arhan ake bar mana anan. To amma ina so ku gane albarka, ha, albarka. Bujimi ya haihu, saniya ta haihu sau ɗaya a shekara 2, kuma ta haifi ɗa ɗaya, amma ka duba yawansu, kuma ka duba yanka su ake ta yi. Ai ya kamata wannan abun ana ta yankawa, ana ta yankawa, kuma ba fa shuka su ake ba ba. Gwanda ma da a ce akwai kamfanin da ake shuka su ana daɗa producing ɗinsu, sai ka ce a ai ba mamaki ana yankawa ana producing. Amma Allah ne yake producing, kuma duk shekara 2 guda ɗaya. Kaga garke na shanu. Kuma bujimi kafin ya kai munzalin a yanka shi nan shekara nawa yake a turke dan Allah? Ai ba wata ba, ai ba wata uku huɗu ake yanka shi ba, sai shekara 5 6. Amma nama har yanzu ba mu ji ana cewa ana kukan ba nama ba, sai lokacin da aka yi EndSARS, lokacin 'yan kudu sun ce ba nama, bijimi ɗaya ya yi naira miliyan 2, miliyan 3. Amma ba wai don babu ba ne, har ma naman yawa ya yi mana. To duba, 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 duba raguna, duba awaki, duba tumaki, kullun yankawa ake malam, kullun yankawa ake, duba yawansu. To kalli kare da ba yanka shi ake kullum ba, kuma shi kare matsiyaci guda 12 yake haifa lokaci guda, in ji wannan mutumin. Saboda wannan yana da ilimi akan harkar karnuka. Kariya guda ɗaya in ta tsuguna sai ta zuba 12 ko sama da haka. Amma duba kayan banza ba albarka. Za ka yi ta yawo sai ka daɗe ba kare ba. Ina suke zuwa? Mutuwa suke, Allahu a'lam. Duk da ana cin su, amma masu cin karnukan guda nawa? Har maciya karen ma duk sun zo tare da su muke cin naman bijimin. Yanzu naman mu na bijiman garin nan da masu cin karnukan da mu musulmi masu cin shanun duk tare muke cinye naman bijiman. Amma mu ba ma tarayya da su wajen cin naman kare da naman alade. Ka duba rashin albarka, amma babu su da yawa. Wannan yake nuna cewa su ne bahimatul an'ami din, dabbobin ni'ima. Shine yake justifying abin da Allah yake nufi da mai dabbobi na ni'ima.
Kuma ina fa muku albishir fa, ba za su taɓa ƙarewa ba. Duba akuya 'yar albarka ita kuma. To ita kuma ga haihuwa da yau ma ba a ma damu da cin namanta ba in ba a kudu sosai ba. Mu yanzu anan da wahala kaga ana cin naman akuya, wani ma baya cin naman akuya. Amma masha Allah tabarakallah, duba nono. Kun taba zuwa ku ce kun nemi nono ana tawawan nono an rasa? Kullum sai an sha nono a garin nan, kullum sai an sha nono a garin can, kullum sai an sha nono a garin can. Albarka, alheri. Duba kaji, kaji kan babu abin tausayi irinsu. To a gida ɗaya sai a buge kaji 5, 6, 7, ko ba ka bane ba? A ci kaji, a ci kaji, da na gida da na bature da na waye-waye, amma suna nan cak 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 za ga su kullum kasuwa. Sai mutanen ƙauye sun kawo kaji an ciccika kai, wallahi har daga Kano ana zuwa a sai kaji a garin nan, a cika mota a tafi. Daga ina suke zuwa? Albarka. Kaga wannan alheri ne. To duka ku haɗe gaba ɗaya ku ɗauka cewa Allah yana son mu da alkhairi. Sai ya ce to kar a yanka ɗaya daga cikin wannan bahimatul an'ami face sai an kira Allah idan za a yanka. Dan Allah bai cancanta a kira shi ba idan za a yanka dabbobin nan? Ya cancanta. Allah ya mana komai. Shine ce liyaskuru smallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'ami. Su ambaci Allah, su roki Allah, ma'ana su ambaci Allah a lokacin da za su ainihin wato yanka wannan dabba din. Wannan yana nuna mana cewa an aibanta duk wanda zai yanka dabba bai kira sunan Allah ba. Kuma malaman tafsiri suke cewa wannan ayat tana nuna mana dole ne, wajibi ne, tilas ne, in dai za a yanka dabba sai an ce bismillahi Allahu akbar. Kenan ka annal maqsud al-a'zam min wara'i zafi hadhihi al-an'am hiya al-mudawama ala zikrillah. Babban manufa, aim na yanka dabbobin nan shine a dawwama ana kiran sunan Allah. Allah yana son a kira shi, Allah yana son a gode masa a bisa wannan ni'imomi da ya tara mana waɗannan dabbobi. Mu yanka mu ci, wato ci na kata'i. Malam mutum ya zo ya yanka rago, wato ko ya yanka bijimi, ka ci namansa, ka ci ƙashinsa, a ƙashin ma sai ka ce ƙwanƙwashe min ƙashin, fatar ma a babbake ma ita, fatar ma sai an je an sa ta a wuta ta kwana tana tabarfasa a cinye ta, kan ma a feɗe shi, a babbake shi, a ragwargwaje shi, a zuba shi a katuwar tukunya, in ya sha wuta sai ya yi laushi. Komi ba a bari. Ƙaho ne dai ban sani ba ko kuna ci a garin nan ko ba kwa ci. Da ƙafo da kofato sai dai a sayar da shi. Amma ma'ana komi na jikin saniya yana da amfani. Ku gaya mu abin da bai da amfani, ku gaya mu. To wannan shine bahimatul an'ami din, dabbobin ni'ima. Ku gaya mun abin da yake useless ne a jikin dabba in an yanka bai da amfani, ku gaya mun. Zaka ce kashi ko kashin ma idan an zuba taki ne, ashe yana da amfani. Kashi fa, ko kun ci kashi kun faffasa kun gutsure kun tsotse shi, an ya muku amfani. To idan kuka jefar da shi, aljanun garin ku su kuma suke ɗaukansa su cinye shi, su kuma a lokacin yake zama da nama a jikinsa. Ƙashin da kuke jefarwa, aljanun garin ku su kuma suke ɗauka a lokacin suke samunsa da namansa su rugurguje shi kuma. Komi yana da amfani. To shi yasa aka ce ku ambaci Allah. Yace fa ilahukum ilahun wahid falahu aslimu. Ka karanta? Lalle ubangijinku to ubangiji ne ƙwaya ɗaya. Lalle ya Allah ka cancanta ka zama Allah ƙwaya ɗaya. To shine Allah tabaraka ta'ala ya rufe ayan yace to gare shi za ku miƙa wuya. Mun shar'anta muku wannan li'anna ilahakum ilahun wahid la sharika la, dan mu nuna muku ubangijinku ubangiji ne ƙwaya ɗaya bai da abokin tarayya. Lafi zati wala fi sifati, ko a zatinsa ko a sifofinsa. Malam ba wanda ya kama da Allah, ba wanda ya kama da Allah, ba wanda zai ce ga yanda Allah yake, ga girman Allah. Sai dai mai ta faɗansa, mai ta faɗansa. Ranar da zamu ga Allah insha Allah mun shiga aljanna ranar tashin alkiyama. An ce muminai za su ga Allah ranar tashin alkiyama. Bayan sun shiga aljanna sun more wa aljanna, to za su rinka jin wani abu yana dan musu kaikayi. Menene wannan? Su to ai sun shiga aljanna kuma sun gaskata alƙawarin Allah, me saura? Suna so su ga Allah. Allah zai ce to zai zo, za a gan shi. Allahu akbar.
Allah zai zo ya bayyana. Allahu akbar. Yan aljanna kaɗai za su gan shi. Allah zai zo ya bayyana, yan aljanna za su zo su haɗu su gan shi ba tare da sun yi turereniya ba. A ranar ishirwar ganin Ubangijinka ya ƙare. Allah nan da ake ta faɗa ka bauta masa, za ka gan shi a gidan aljanna ranar tashin alkiyama. Aka ce in suka ga Allah, to babu abin da yake ganin Allah jin daɗi. Hatta a cikin aljanna ɗin, ganin Allah shine complete jin daɗin. Amma aka ce kash, duk wanda yake sakaci da rasa sallar la'asar, to shi bai zai ga Allah ba, ko an gan shi bai zai gan shi ba. Duk mai wasa da sallar la'asar ƙwarai kuwa, to kaga akwai haɗari kenan. Yarahu almu'minuna bighairi kaifin wala tashbihin wa darbin min misali. Mu'minai za su ga Allah, amma shi Allah idan an gan shi, bayan an gan shi an daina ganinsa, ya ɓace, to kuma ba za a iya kamanta shi ba. Na gan shi mai kaza mai kaza ne. In ka ga mota iri kaza, kana iya bambance tirela, roka, tifa, ƙaramar mota, taksi, keke, babur, saboda ka taɓa ganin su. To shi Allah lamarinsa in an gan shi ba a iya sake hakaito ga yadda yake, shikenan ya tafi, ya fi ƙarfin nan. Wala yuhituna bihi ilma, ba wanda ya isa. To shine aka ce muminai ku roƙi Allah, Allah muku arzikin ganin shi ranar tashin alkiyama. Ya Allah, ka tsunduma mu a cikin aljanna kuma ka ba mu ikon ganin ka. Falahu aslimu, ku miƙa wuya zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa bashiril mukhbitin, Allah ya ce wa manzon Allah ka yi bushara ga masu tawadu'u da kankan da kai. Shine al-mukhbitin, al-mukhbitin al-mutawadi'in, masu kankan da kai zuwa ga Allah, kai musu bishara. Almutma'innina ila adalati wato qada'ihi fihim, wanda suka yadda da adalcin Ubangiji da ya yi musu, suka kankan da kai, sun yadda da abin da Allah ya ajiye su a kai, su ba su jayayya akan lamarin Allah. Malamai suka ce lafzul ikhbat al-mukhbitina daga al-ikhbat ne. Abinda asalin kalmar take nufi, kamar ka ce nuzulul khabt, nazala al-khabt, al-khabt kha'un ba'un ta bi fathil kha da sukunil ba. Me al-khabtu a larabci? Ana nufin al-makanu al-munkhafid, wurin da yake mai rami, wurin da yake yayi ƙasa. To sai kuma Laraba suka da suna amfani da kalmar al-khabt daga allin, abin da yake mai taushi, abin da yake mai ainihin wato laushi, mai sauƙin sha'ani, har aka ɗauko tawadu'u aka ainihin wato sashi a ciki. Akan ce fulanun mukhbit, ana nufin fulanun mutawadi. A ce Ibrahim rajulun mukhbit, ana nufin Ibrahim rajulun mutawadi. Wa bashiril mukhbitin ai wa bashiril mutawadi'in. Ya Muhammadu, ka yi albishir ga mutane masu tawadu. Me tawadu? Masu kankan da kai. Allah ya ba su girma sai su nuna kamar su ba masu girman ba ne ba. Baya girman kai, baya nuna isa, baya nuna ɗagawa, baya kin gaida mutane. A'a, kafin ku gaishe shi ma shi zai gaishe ku. Amma mutakabbir, mai girman kai, wanda ya ɗebi iska ya cika, to yana jin ya fi kowa. Ko wucewa ya zo ta mutane sai ya rinka jin a kumbure yake, alhali ba komai, iskar banza ne da kashi kawai a ciki. Duk wanda ya ji shi wani ne, to wallahi shi ba kowa ba ne. Amma duk wanda ya ji a ransa shi ɗin ba kowa ba ne, ya mai da kansa ba kowa ba, to a lokacin yake zamantawa shi wani. Ya fi samun ɗaukaka, ya fi samun daraja, ya fi samun matsayi. Wannan ta sa wanda ya fi kowa a duniya daraja da matsayi da sharafa da ɗaukaka shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Abun mamaki kuma shi ya buga misali ya fi kowa tawadu'u da kankan da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin tawadu'unsa da kankan da kansa, yana cin abinci yana zaune a ƙasa. Ya zauna a ƙasa ya ci abinci. Cikin tawadu'unsa, Imam Tirmidhi ya ruwaito shimfidar annabi akan ciyawa yake kwanciya, katifar ciyawa. Wata rana iyalinsa suka naɗe masa wani mayafi bargo, aka ninka shi kashi ninki biyu, uku, huɗu, Ya ɗan yi tudu wai dan ya ji laushi, ya kwanta. A ranar sai ya ɗan makara, lokacin da ya saba yana tashi bai tashi ba. Ya duba sai ga ashe shimfiɗa aka yi masa mai laushi. Sai ce ya aka yi haka? Ya ce kar a sake. Yakan kwanta a ƙasa, bai damu ba. Yanzu ni da kai gefe na ɗinnan, katifar ka inda za a fito da ita nan ba za ta gado ba, kaya ne guda, katifa mai tudu, ka hau ka more, ka yi juyin ka yi duk abin da za ka yi, amma kuma ba lallai ka samu asuba ba a jam'i. Tawadu'un manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yakan yi haƙuri ya ci abin da talaka yake ci. Tawadu'un annabi sallallahu alaihi wa sallama, yana tafiya a Madina da ƙafa ba takalmi, takalmi babu, ya ta takawa da ƙafa. Tawadu'un annabi sallallahu alaihi wa sallama, a rigarsa akwai faci, akwai maho faci. Tawadu'un manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ta kai ga yakan je gidan sahabinsa ya ce a bashi abinci ya ci, a ɗauko abinci a bashi ya ci. Tawadun annabi sallallahu alaihi wasallama, akan ɗauko riga a bashi kyauta ya saka. Sarakuna nawa suka bashi riga? Ya ɗauko ta in yayi baki, sai yayi baki sai ya ɗauko babbar riga sai ya sa, in sun tafi sai ya cire ta. Wata rana ya ɗauke da wata rigar da Abu Jahm ya turo mai aiki, yana sallah, yana yin sallah, yaya aka yi aka yi, sai ɗan kalli aikin ko na abu, ana yin idan da sallah sai ya ɗauke ta ya kyautar da ita. Me yasa? Ya ce na zo yin sallah ta fara ɗaukar hankali na, ku tafi da ita. Allahu akbar, sallallahu alaihi wasallam. Rajul mutawadi fi ghayatihi. Saboda tawadu'unsa da kankan da kansa, yakan raka matansa unguwa. Annabi da kansa ya raka matarsa in za ta je unguwa sai ya raka ta. Kaifa kai ba za ka yi da za a ce na hajiya ne, kuma ƙarya kake ba, kai na hajiyan ne fa. Tawadu'a annabi aka ce yarinya karama a Madina, yarinya karama takan iya riƙe hannunsa, karamar yarinya ta riƙe hannunsa ta ce raka ni unguwa, ta riƙe shi ya bi ta sai ya kai ta inda take so. Tawadu'un annabi sallallahu alaihi wasallama, in ya tarar da yara suna wasa sai ya tsaya ce assalamu alaikum, assalamu alaikum, duk ya gaisa da yara. Kaifa rangwashi yake raba ka da su. Akwai fa bambanci gaskiya. Ya naga ka kifa kai ne, akwai matsala ko? Mu koyi da shi, wannan shine sunna din. Wato annabi mutum ne mutawadi jiddan. Sahabbai suke cewa idan baki suka zo suna so su gane waye annabin, wallahi a cikin sahabbai ba sa iya gane shi. Wata ran wani yazo yana neman ina manzon Allah yake, sai aka ce mai kaga wancan mutumin, ga yi can a tsakiyar mutane, ga yi can yana ta wasa da dariya da mutane, ga yi can ta can tsakiya. Ce wane ne? Ce wancan na tsakiya, ai shine annabi Muhammadin ai. Yace yanzu shi ne? Ka ce wallahi shi ne. Yaje ya zagaya, ya zagaya, ya zauna a gabansa, ya ga irin yadda ya sakewa, yake sake fuska, yadda yake wasa da mutane, yadda yake yaya da mutane. Ya sarkin garin ku yake? Kaga akwai bambanci ko? Kaga sarkin garin ku wataƙila ba a ganin ya yake zama, ya yake tashi, ko ba ka bane? Yana kan kujera kuna ƙasa, dole dole, ko ba ka bane ba? Kowa ya shiga ba takalmi, shi kuma da takalminsa a gaba. Haka ake sarauta ko ina. Duk inda basarake yake akwai jin mulki, akwai jin isa. Amma babban mai mulki shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da masu mulki za su yi ƙoƙarin su koyi da shi da sun huta. Ina fata ana fahimta. Allah ƙara sarakuna daraja da ɗaukaka, Allah ƙara musu girma. To ana yi bayanin yadda annabi ne yake ko in ɓoye? Ai akwai bature yana cewa compare and contrast ko? Kai comparing, kai contrasting, kai plus, kai minusing, kai is equals to kaza. Sai a gane bambancin, ko ba haka bane? Duk wanda yake son ɗaukaka da matsayi dawwamamme har bayan ya mutu ya koyi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa bashiril mukhbitin, kai bushara ga masu tawadu, masu kankan da kai. To me sifar su malam?
الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم.
Haka dai.
والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Allahu akbar. Sifar waɗannan mutane masu tawadu'u su ne alladina idza dhukira Allah, su ne waɗanda idan aka ambaci Allah a wajensu, idan an kira Allah Tabaraka wa ta'ala, shine idza zukira Allah. Duk inda aka ambaci Allah, Qur'ani aka karanta, kiran sallah aka yi, ambato ne na Allah, wajilat qulubuhum, sai zukatan su rinka rawa saboda shauƙin tunanin Allah da tunanin girman Ubangiji. In dai an ce musu Allah ne, in dai aka ambaci Allah Tabaraka wa ta'ala, to lalle waɗannan mutane wato suna cikin me? Suna cikin wato nuna shauƙinsu da raurawar zuciyarsu, ba sa wasa da sha'anin Allah. Bayan nan wajilat qulubuhum tana zuwa da khafat qulubuhum, zukatansu suna jin tsoron Allah. Bayan wannan wajilat qulubuhum, zukatan suna jin tsoron su saba wa Allah. In yaji ana kiran sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, sai ce Allah mai girma, Allah mai girma. Ma'ana Allah ka isa, kai ne za a yi ta kiranka a dolen dole, a duk wani masallaci a kira ka sau biyar. Wannan yana nuna Allah mai girma, Allah mai girma, Allah mai girma. Mumini idan ya ji wannan yana ƙara masa kusanci zuwa ga Allah, kuma ya daɗa sanin cewa Allah yana girma, yana da girma ɗin. Sannan daga cikin sifofinsu, wasabirina alama asabahum, mutane ne masu yin haƙuri akan abin da ya same su. Me kenan? As-sabru ala ma yusibu min masa'ib wa mihan fi hadhihi al-haya. Musibar da za ta iya samun su da jarrabawa da za ta iya samun su a wannan rayuwa, to suna yin haƙuri saboda Allah ya ce su yi haƙuri. Musibar mutuwa, karyewar arziki, faɗuwar wato talauci, hasarar dukiya, mutuwar 'ya'ya, yaƙe-yaƙe, faɗace-faɗace, hauhawar farashi, cututtuka da rashin lafiya, abokanan gaba masu ƙiyayya da kai, abubuwa da yawa da za su zo su ci samun ka na masifa da jarrabawa. To irin waɗannan mutane masu haƙuri ne, sai su kau da kai. Sannan kuma Allah ya faɗi sifofinsu, masu dawwama ne akan ba da sallah. Wal muqimina salam, suna tsaye da sallah. Ba yadda za a yi a cewa ne mai imani ne amma baya tsaye da sallah. Duk wanda kaga yana sakaci da sallah, baya yin sallah ko baya tsaye da sallah, to ka ja masa layi ka wuce ka tafi ka bar shi kawai. Ba mutumin kirki ba ne, bai zai taɓa zama towa mutumin kirki ba sai ya dawo yana sallah. Kenan yin sallah, kula da sallah alama ce ta imani. Duk inda mutum ya kai da fajirci da fasadi kuma kaga yana kula da sallah, to ka kyautata. Ana shaƙatawa, ana jin daɗi, ana kaza, ana kiran sallah, wallahi malam sai ga annabi ya bar duk abin da ke ko sai ga ya miƙe ta masallaci. Wani lokacin in an zo abubuwa sun yawa sai ya ce aina Bilal, ina Bilal, ce gashi, arihna biha ya Bilal, da Allah kira mana sallah mu samu kwanciyar hankali da nutsuwa. Da sallah yake jin daɗi, da sallah yake samun kwanciyar hankali. Ba ni da kai ba, mu yau sallar gani muke kawai mu je sauke nauyi ne kawai, a yi maza maza a gama a tafi kawai, nan da na abu buga ta a wuce a tafi, ka buga ka buga ka tafi, ka je ina kuma me za ka yi in baka kula da sallah ba? To shi yasa aka ce kula da sallar nan juma'a zuwa juma'a, in dai ka yi sallarka mai kyau to garanti ne tana shafe ma zunuban da ka ɗiba na satin nan gaba ɗaya. Salawatul khams, sallolin farilla tsakanin azhar da la'asar in ta yi kyau ana yafe ma laifi. Tsakanin azhar la'asar da magariba ana yafe ma zunubi. Magariba isha'i ana yafe ma zunubi. Isha'i asubahi mumini mai sallah mai kyau ana yafe mai zunubi. Juma'a zuwa juma'a ana yafe zunubi. Ramadan ila Ramadan mukaffiratun lima bainahunna idza ijtunibatil kaba'ir, suna kankare zunubin da ke tsakaninsu in an nisanci kaba'iran zunubi, manya-manyan zunubai. To waɗannan bayan Allah ba sa wasa da sallah, suna yin tafi mawaqitiha akan lokacinta, kuma bi ikhlasin da ikhlasi, wa khushu'in da khushu'in. Sannan kuma aka ce suna ciyarwa. Kaji bayan sallah, bayan imani akwai kuma ciyarwa. Wa mimma razaqnahum yunfiquna, dangane da abin da muka azurta su inji Allah suna ciyarwa.
Me abin da muka arzuta su da shi? Kuɗi, abinci. Wani bai da kuɗi amma yana da abinci a rumbunsa, ka ɗauka ka ciyar. Wani bai da abincin amma yana da kuɗi, ka ɗauka ka ciyar. Wato ba yanda za a yi a zauna ne jama'a ba a taimaki mutane ba. Duk inda Allah ya bayanin mutanen kirki a cikin Alƙur'ani sai ka ji ya magana akan infaki, ciyarwa, taimako, ciyarwa, taimako, barkatai gurare da yawa Allah ya yi bayani. Masu wadata ku ciyar, masu wadata ku taimaka. Allah ya faɗa cikin hadisul qudusi, duk wanda ya ciyar da wani kamar ya ciyar da Allah ne. Dan a kiyama Allah zai ce, na nemi ka ciyar da ni baka ciyar da ni ba. Bawa zai ce, ya Ubangiji, ya kaifa ut'imuka wa anta rabbul alamin, yaya zan ciyar da kai alhali kai ne ubangijin talikai? An taba ciyar da Allah? Yace baka samu bawa na yana da yunwa ba cikin makotanka, baka samu bawa na yana rayuwa cikin talauci ba da abin da zai ci ba, ya nemi ka bashi ka ƙi ka bashi. Da ka ciyar da shi lawajattani indahu, da ka same ni a wajensa. Kenan ka ɗauki abinci ka bawa mabukaci, kai masa hanyar abinci, ka ciyar da shi. So ana buƙatar masu hali su daina rowa. Wasu malam Allah ya rufa musu asiri, amma Allah bai ba su, ya rufa musu asiri, suna da arziki da dukiya a hannunsu, amma Allah bai sa musu tausayin bayarwa ba. Yanzu wallahi tallahi malam, wani a cikin abin da Allah ya masa arziki, dan ya sayi tirela ta shinkafa guda 500, 5,000, tirela 5,000, tirela miliyan 1 ta shinkafa ya raba mutane, wallahi malam ko ƙwarzane ba zai ci ba. Bai wuce ka cire ₦10 ka ba wani ba. Malam, mutanenmu suna da kuɗi na fitar hankali. Akwai masu kuɗi, wallahi ina gaya muku, akwai wanda ba su san me suka mallaka ba, suna nan suna cikin mutane kuma sun yi likimo, sun yi laƙab, amma ba su da zuciyar bayarwa. Abin tausayin da muke faɗa muna maimaitawa, meye amfanin dukiya da Allah zai baka ba za ka iya ba wani ba? Ina ganin baka zama mai arziki wadatacce ba gaskiya. Me amfani? Su fa kuɗi daɗin su a cire su a kashe. Don kuɗi suna banki baka ciro su ba, shirme ne. Dan ka tara su a safe safe ɗinka baka ɗauka kai amfani da su ba, shirme ne. To me amfanin ana gaishe ka, ana girmama ka, ana cewa kai ne, kai ne, amma kuma kana da shi kana ganin mutane suna mutuwa da yunwa? Malam, ka gwada dan Allah ka gani da Ramadan ɗin nan, shinkafa da wake ka dafa ta, shinkafa da wake kurum, ka watsa mata man gyaɗa da gishiri da magi, ka fitar da ita bakin titi, ka ce jama'a bismillah, ka gani mai mota ma sai yayi fakin ya ce ku zubo min nawa. Ana buƙata. Malam, mutane abin da za su yi buɗe baki ya gagare su. Lemo wani baya iya sayan lemo ya buɗe baki da shi ba. Duba kosai, me kosai, amma wallahi kosai baya ciwo a wurin talaka. Bai isa ya sai kosai ya toya ya buɗe baki da shi ba. Mai cin kosai yanzu sai ɗan gata. Waye isa? Ballantana ya yi wani abun buɗe baki ya ci mai kyau. Mutane sai dai su dama kunu gero a zabga masa ruwan zafi a cikin bokiti. Mai ɗan imani da takawa ya kawo shiga na ₦50 ko na ₦100 ya zuba a gauraya, kowa ya ɗebe, sai cikin ka ya cika nak ka yi gumi, sai ka ce alhamdulillah, ka tafi sahu. Amma wallahi da yunwa cikin cikinka, saboda ruwa ne, bayan isha'i da ka fitsare shi za ka fara jin cikin yana murɗawa, saboda yana buƙatar wani ɗakin sosai, wani abu mai ɗan nauyi da za a ɗan ɗora, amma ba hali, ba iko. Masu shi kuma sun ɓoye sun riƙe. Wani a gidansa shi shi kaɗai, billahi azimu, sai ya masa abincin buɗe baki ya fi kala 8, 9, 10. Ga naman kaza, ga naman kawulek, naman ƙafa, ga jan nama, ga naman ɗawisu. Wannan babin nama kenan. A zo matsalar kunun zaƙi, a yi masa zoɓo rodo, a yi masa kunun zaƙi, a yi masa tsimi, duk a zuba masa. A zuba masa siga ko a kar a sa masa siga, a zuba mai kunu, a yi na gyaɗa, a yi na faro-faro, gashi nan dai. A soya masa ƙosai, a soya masa awara, a soya mai doya, a soya masa dankali, dankalin da na bature da na Hausa. Duk wannan abin da nake gaya muku, ku tambayi mata, za su gaya muku gaskiyar al'amarin. Ba lokacin da mata suke wahala a gidajensu na bautar miji da hidima irin lokacin Ramadan.
Amma mutum ya zo ya zauna malam shi kaɗai, ba kunya ba tsoron Allah, a jera masa wannan abincin a cikin falonsa, wai wai ya ce wai zai cinye shi, amma makocinsa yana nan yana kukan yunwa. Ya za a yi mu ji daɗi a rayuwarmu? Me ya ma jin daɗi in baka taimaki wani ba? To shi yasa Allah ya ce masu ciyarwa ne, masu bayarwa ne. Musamman da watan Ramadan ɗin nan aka ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadun nas, manzo Allah shi yafi kowa kyauta. Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan, yu'ti ata'a man la yakhsha al-faqr. Mafi ya lokacin kyautan manzon Allah shine a watan Ramadana, yana yin kyauta irin kyautan wanda baya jin tsoron talauci, bayarwa yake yi, la yakhafu iqlala, baya jin tsoron wai abin hannunsa zai kare. Musamman a watan Ramadana, ku ciyar ku bayar, ku ciyar ku bayar, ku taimaka wa mutane. Abinda kuka ba su ɗin nan shine za ku tarar a kiyama. Duk abin da ka zauna ka cinye shi a gidanka, za ka yi kashinsa, lokaci ya riga ya ƙure. Amma wanda ya fita daga gidanka ka ba wa wani, shine za ka samu albarka, a yi maka addu'a rayuwarka ta albarka, kuma a yi maka addu'a da har 'ya'yanka da jikokinka da tattaɓa kunnenka sai sun amfana. Allah ka samu cikin mutanen kirki, Allah ka samu cikin masu bayarwa, Allah ka samu cikin masu taimakawa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.